Cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadillah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
A cikin juji.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaika salam, Habibi. Tun ɗazu ina ta kiran wayarka baka ɗauka ba.
Wallahi ina gaban goggo ne muna magana da shi yasa.
Ok, gwaggo ce, to ka gaishe man ita dan Allah.
Yawwa. Ai ga nan zuwa gidan na kuma yanzu insha Allah.
Allah ya kawo min kai lafiya. Kai ka zo ina jiran ka. Zan ma kwalliya mai kyau.
Yawwa, sai na zo.
Yau da gobe ta Allah ce, hasada babbar cuta. Eh.
A'a, kwastoma, kwastoma. To me za a kawo muku?
Ai duk abin da yake da shi kawai ki zubo. Eh, banda tuwo.
Kaga akwai jollof rice, akwai white rice, akwai tuwon shinkafa, akwai tuwon semo.
Shinkafa da miya da nama kawai. Yawwa.
Maryam!
Yawwa. Mai abinci, mai abinci.
Ki kawo musu plate biyu. Kowane shinkafa da miya da nama. Je ki kawo.
La, fara ce. Tana da haske.
Amma wannan sabo zuwa ce ko? Wani yarinya.
Ai kullum ka zo nan. Kullum ka zo nan sai ka ga sabuwar fuska. A'a, kuma yau mu nan kuma ai ba na wasa ba ne ba.
Yawwa. Yawwa. Eh. A gayya. Kai, wai.
Idan Allah ma arziki.
Eh.
Ka ci nama.
Hai.
Da miya ce.
Amma wannan wace irin shinkafa ce haka mai daɗi?
Wannan shinkafa da kake gani 'yar gida ce.
‘Yar gida ce? A haka kuma na ji ko tsakuwa babu?
Ai gyara ta ji kuma sannan ta sha wuta.
Kan bala'i.
Dole ya santi saboda ya ci gabza. Ai.
Ha?
Menene kuma gabza?
Ko baki san gabza ba?
Ina na san wata gabza.
Ba ta san gabza ba.
Habibi, wallahi ko bacci bana iya yi. Na ƙagara in ji ka ce min ka samu aiki.
Na samu gaskiya, amma dai ban karɓa ba.
Kamar ya baka karɓa ba?
To ai gurin wadda gogo ta tura ni, ina ga so yake saka ni a cikin aikin wahala, ni kuma gaskiya ba zan iya ba.
Wane irin aikin wahala kuma?
Gwangwan fa yake yi. Shi wanda tura ni gurin shi gwangwan yake yi fa. To ni kuma zan tsaya in yi gwangwan ne, ai wannan aikin wahala ne, gaskiya ba zan iya ba.
Wai wannan kawun naka da ka ce gwaggo ta ce ka je gurin shi, dama sana'ar gwangwan ya ce ka je ka yi?
To da karatu na fa da digiri na, yanzu ko ke ce kike da digiri ai ba za ki so ki aiki a wurin wahala ba. Gaskiya ba zan iya ba.
Habibi, yanzu sana'ar gwangwan din ita ce wahala?
To da karatu na fa da digiri na fa.
Ba za ka iya ba kenan. To haka zalika ba za ka iya aure na ba.
Kamar ya?
Sana'ar gwangwan ɗin da ka rena ita ce sana'ar mahaifina. Ita ce cina, ita ce shana, haka zalika ita ce suturata wacce ka ganna a cikinta ka ce kana so. Saboda haka ba ka iya sana'ar gwangwan saboda ka rena ta, ba sana'a ba ce. Don haka ka cire ni daga ranka, ni da kai aure babu.
Wasila.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u. Lu'ulu'u a cikin juji. Maki gani bai ɗauko ba.
Ah, amin wa alaikum salam. Ah, Malam Abba. Bawan mata.
Isa manaja.
Bawan mata ta Abba, ta Abba, ta Abba. Malam bawan mata, an zo lafiya.
Ai shi Abba abokin aiki ne. Abokin cin mushe ne. Ka ko din da ake?
Eh, shi ne ake cewa in ka ga zara za ka ga wata.
Kwarai da gaske.
Bawan mata kai da Abba. Alhamdulillah, masha Allah. Bawan mata, yanzu kun daina zuwa ku so kayayyaki. Saboda yanzu kaya wannan sana'a dole sai ka shigo da harka. Mutane daga nahiya nahiya suna zuwa, yanzu kuna sa wargi cikin wannan kasuwanci namu, bawan mata.
Isa manaja, wa ya faɗa maka? Ai da kenan. Ai yanzu ma da ka gan mu nan da uwar kuɗin mu muka zo. Domin mu sai kaya masu tarin yawa, motoci motoci mu loda sai Najeriya.
Ah, bawan mata, kaya kuma gashi kun zo kun samu wani ya saye ta.
A haba haba da Allah Isa manaja.
Ah, baka ga mota ba, ga kaya za a loda a tafi can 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 Najeriya Najeriya.
To ga tarin kaya ina kallo kuma ka ce mana kuma babu kaya fi sabilillahi.
Wata ta saya.
Wannan wani ɗan mai sa'a ne haka wanda yake mana kwasa karan mahaukaciya duk inda muke sayan kaya je sai kayan nan? Waye wannan?
Wannan yaro Awwal.
Awwal. Wane Awwal ɗin kenan?
Awwal ta baba manaja.
Yanzu ba mata, abinda za a yi tunda da ya zo ya siye wannan kayan, kawai daga nan mu ce Agadas wurin su Babawo, saboda kasan suna da kaya nagartattu kuma kaya suke tarawa wanda suka ansa sunansu kaya.
To gaskiya indai haka ne, Isa manaja kawai mai sallama da shi.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shine ya yi su ya tantance.
Gaskiya mu hanzarta mu tafi Agadas ɗin nan.
Ah, kenan.
Ga mutanen, ga mutanen. Bawan mata. Abba. Ci kuma nan kayo. Isa manaja, Isa manaja.
Malam Awwalu.
Ga na dawo.
Baka tafi ba.
Ga na dawo ai.
Nan muka taho siyan kaya.
Na'am.
Yo, ashe ka yi sauko, ka riga mu ka zo kana ta harkoki.
Alhamdulillah, ai dama nan na fara zuwa. Na siya wannan kayan sai na wuce Agadas. Kun san an ce ba a bori da sanyin jiki. Na je can ma na sassayi kaya da yawa. Na ma loda su a mota sun ɗau hanya.
Agadas ɗin?
Agadas ɗin fa. Sai na zo nan kuma yanzu a wannan ma a iba a loda sai a tafi da su. Ko yaya? Ku ba ku samu ba ne?
To, gashi dai mun shigo yanzu muke ɗan duba kaya.
Ai nan dama mun zo yake ce mu kai ka siye kayan, sannan kuma dama nan tunaninmu Agadas ɗin za mu wuce. Can can za mu je mu siye kayan.
Ga mota ga kaya ba ga shaida ba?
Yo duk ka kwashe kayan kenan, duk ka siye ko ina.
A tun yaushe kuma ku je ku baza mu kaga. Isa manaja, a je a kira min wanda zo su loda mana kayan nan da Allah.
To shikenan.
Kun gama, ga ba manaja yana kira na.
Shi nake kiran ka?
Eh.
Ba mata. Wallahi na zaune bai ga gari ba. Dole sai mun tashi tsaye. Wannan yaron duk inda muke siyan kaya ya je ya siye kayan nan kakaf ya bar mu da uwa kuɗi a cikin aljihu babu kaya.
To wai Abba, anya wannan Awal ɗin ma yana bari mu yi rayuwa?
Gaskiya.
Ni fa kallo nake wannan abun fa Abba, gaskiya kamar da laifinka.
Laifina?
Kawai jininka ne bai da kyau.
Ah.
To ya za a yi da muka je muka haɗa gardama da wannan yaro sai ya zo ya ga bayan mu.
Kai baka bincika zuciyarka sai ka ce jini na ne baya da kyau.
Alhamdulillah ba manaja.
Eh, alhamdulillah wallahi Awal.
Kaga kaya na turo ma a WhatsApp ko?
Eh, na ga kaya yanzu nan ma nake ganin su ta waya. Nake ganin hotunan su, wallahi kaya sun kyau.
To alhamdulillah, insha Allah za a loda su a mota. In aka loda in an gama sai in ƙara ɗauka a WhatsApp sai in turo ma motocin kamar yadda na ma wancan insha Allah.
Ubangiji dai Allah saka ma da alkhairi Awalu. Allah Ubangiji ya jagora, amma ni kaya sun burge ni, kaya sun yi wallahi.
Allah Ubangiji ya tsare ka, Allah da kai lafiya.
Amin ba manaja, na gode sosai.
Yawwa, na gode. Na gode.
Yawwa.
A'a. Kai. Kun gama saukiya ne? So nake ku gama dan yawwa za ku shiga can ku ƙara wasu.
Bawa mata.
Abba.
Na zo da shawara.
Ina jin ka.
Mu bari sai an gama lodin kayan can wanda Auwalu ya saya. Sai mu faki idan mutane, sai mu ɗauki hoton kayan da motar, sai mu tura wa Alhaji mai gemu, sai mu sanya duk yadda zai yi ya sa a kama kayan nan bakin boda a riƙe su, kada su isa garejin baba manaja.
Abba, kamar yaya? Ban fahimce ka ba.
Yawwa ɗan gari. Idan kayan nan suka isa garejin baba manaja, to kuwa shirin mu, alaƙar mu tsakaninmu da Alhaji mai gemu ta lalace. Idan kuma Alhaji mai gemu ya yi yunƙuri ya sa aka kama kayan nan a bakin boda aka hana su isa, kaga waɗanda muka siya za mu tura mu Alhaji mai gemu za su riga isa garejinsa. Idan suka isa garejin, shi kuma ya tura wa mutanen can a Legas. To kaga daga lokacin baba manaja ya daina yadda da Auwalu, sun samu matsala.
Abba, da kyau, haka nake so in ji kana irin wannan tunanin, saboda in ba haka ba wancan yaron ganin bayan mu zai yi. Saboda haka abin da nake so yanzu ka hanzarta ka kira Alhaji mai gemu ka yi masa wannan bayanin ya sa a riƙe motocin a bakin boda, Abba.
An gama, mu koma gefe.
Mu je, Abba.
Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima. Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Wacce ce taku?
Alhikima.
Da ta zama gatan ku.
Alhikima.
Da take ceto ku.
Alhikima.
Ta cire ku a tasku.
Alhikima.
Da bazar su muke rawa, maganin su yana burge mu.
Alhikima.
Daga ka sha magani na su to sauƙi ya samu.
Alhikima.
Can muke kai yan uwa da abokai har danginmu.
Alhikima.
Santar mu ta magani wacce samsam babu irin ta Alhikima.
Ina masu fama da matsalar ciwon sanyi, ko kuma masu fama da ciwon zuciya, ko masu fama da matsalar hanta, ina masu fama da ciwon siga, ina masu fama da hawan jini? Albishir a gare ku, cibiyar Alhikima ta sarrafa ingantattun magunguna na ruwa domin kawo muku waraka da kuma sauƙi. Haka zalika magungunanmu na Alhikima ba su da ɗaci, ba su da bauri, kuma magunguna ne wanda ba sa sa amai, ba sa sa zawayi, kuma ba sa sa gudawa. Magunguna ne sarrafaffu cikin ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Alhikima kullum ƙoƙarinta shine ta ga ta sama wa al'umma sauƙi a kan larurorinsu. Ni Abdullahi Alhikima ina matuƙar godiya a gare ku al'ummar Maiduguri, kuma ina ƙara tabbatar muku da cewa a cikin birnin Maiduguri ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Kai a duk inda kake buƙatar Alhikima, kar ka karɓi magani a gurin ɗan talla da sunan Alhikima. Muna da babban ofis ɗinmu a nan birnin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Hallau muna da manyan ofisoshi a nan tarayyar Najeriya. Ina godiya da kuma fatan alkhairi a gurin masoyanmu da kuma 'yan uwanmu al'ummar birnin Yamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da ta yi wa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimna'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara, da saurin inzali, kankancewar gaba, da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes, da duk sauran manyan cututtuka da ƙananan su wa'inda lokaci ba zai iya ba mu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannin al'umma sun yaba da.
Aikin maganin shahararriyar cibiyar nan ta bada maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauƙi da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararriyar cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga adireshinmu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Kai. Kai, Hajiya, gaskiya amma abincin nan naki duk garin nan za a samu mai abinci mai daɗi irin ki kuwa?
A'a, to ni na yabi kaina. Ai.
Gaskiya. Ai ta iya girki.
Ya kake bata mun guri, haba? Ko da yaushe kai sai ai kai.
Shi kwastoma tare shi ake yi.
Yawa.
Ai jika gurin yake kuma kaga ita tsafta ai tana.
Nawa ne kuɗin abincinki?
1800.
Kawai?
A'a, ka ga malam. Iya abinci aka baka, ba a baka ruwa ba. Mun gode.
Sai ki riƙa hankali da irin su. Barayi. Yawa.
Mu da muke sai da abinci ba irin mutanen da ba ma gani.
A Jamus.
Kai kai.
Eh? Zan goge baki ne, Hajiya.
Baki kuma?
Kake da 2000 za a baki.
Ka kwanta mun rabin abu. Yana na ban 2000 abin da ake naɗa sala biyu.
Wata 2000? Ka san sai dala.
Eh. Auki sai dala ko. Kina canjin dala?
Na manta da wallet ɗin a gida.
Eh?
Na manta da wallet ɗin a gida.
Eh ya. Shit man.
To shikenan, naji.
To shikenan.
Rike alƙawari.
Eh.
Ku kawo min daga nan har zuwa magariba.
Kai, good mai abinci, wannan mai abinci. Wannan haba haba baki haba.
Eh, Hajiya. Nawa ne kuɗin naki dama? 2000 ne. To ki ba mu 1000 sai a kawo miki uku.
Ta mece ce? Waɗannan ma ku kawo min anjima. Zan jira ku daga nan har magariba.
To babu ko 500, Hajiya, mashin za mu hau.
A'a, in kuka dawo ku kwa zo mun da wannan yanzu balance nake haɗawa zan za a min.
Kake da Hajiya, mu je kawai, kai mu je.
To ba ko 200?
Kai kai barawo ne don ubanka, wannan ma da muka ci.
A wai ka saboda.
Hello Abba, salamu alaikum.
Lafiya ba lau ba.
Me ya faru? Ba dai custom sun riƙe kayan ba?
A'a, ba a zo nan ba tukun. Amma dai duk inda muke tunanin siyan kaya, tsinannen yaron nan Awwalu ya zagaye ya siya kayan nan kakaf kamar yadda ya mana a kwanakin baya.
Kuma dai?
Amma in ya san wata, bai san wata ba.
To ya aka yi?
Alhaji, za mu ɗauki hotunan kayan nan na motocin da Awwalu ya sai kaya Ya loda, za mu turo maka ta WhatsApp. Abin da muke so Alhaji shine ka haɗa kai da jami'an tsaro na bakin boda. Kayan nan na Awolu suna zuwa a kame motocin nan duka. Ya zuwan cewa an samu informers cewa an lodo ƙwaya a ƙasan kayan. Wasu makamai na rashin gaskiya. Kaga Alhaji, idan aka riƙe kayan a bakin boda za a juya da su ofis ɗin bincike inda za a je a juye kayan a tabbatar da in an samu kayan laifin a ciki. Kaga za a ɓata lokaci sosai a wurin yin haka. Kaga lokacin da za a ɓata, mu kuma kayan da muka siya ni da bawan mata mun yi ƙoƙari sun iso garejinka. Suna isowa za ka tura su a can kamfani Legas. Kaga ana yin haka ya kwance. Baba manaja ya samu matsala kuma daga lokacin ya daina yadda da Awalu.
To da kyau mutanen ƙwarai. Wannan shirin doka ya dace. Ina jiran ku don in aiwatar da shirin da kuke so a yi din.
To shikenan Alhaji, sai ka ji mu.
To shikenan, sai an jima.
Kai Abba nawa, Abba ka san tugu.
Ai kai ka koyan ai.
Ai haka nake so in ga mun dora Alhaji hanyar da za a toshe kayan nan.
Kwarai da gaske.
An toshe su, Awolu bai samu nasara ba akan.
Ai ba zai samu ba, ai daga wannan lokacin mu ne a saman sa.
An kammala?
An kammala.
To madalla, special aka baka ko?
Special.
Da an sa Da hanta.
An sa. An sa.
Kuma an kai maka ruwan roba.
Eh.
Da lemu?
An kai min.
Kuɗinka ₦2,100.
₦2,100 kuma hajiya. Abincin nan dai akwai tsada.
A'a, to ai iya kuɗinka iya shagalinka. Au ka ci daɗi.
Eh.
Ai mu nan dama idan ka ci abincin mu.
Nawa kika ce?
2,100. Abin da na fuskanta ne, kawo naman ma.
Yawwa, yawwa Alhaji. Wallahi hakan ma yayi min. In dai bola ce wannan karan, wallahi sai ta bashi haushi. Haka ma yayi daidai abin da aka tsara.
To, Alai mai jamfa. Ga nan yanzu na kama hanya zan je gida. In watsa ruwa na fito. Mu haɗu da kai can ofis.
To, motocin sun zo bakin boda ne?
Eh.
To shikenan Alhaji. Gani nan yanzu yanzu insha Allah. Yawa, da Allah ki yi haƙuri. Kin gani ina cikin uzuri ne yau. To, saboda haka ba a nan zan ci ba. Take away za a yi min tafi da shi. A yi min take away. Yawwa, special za a haɗa mu.
Za ki haɗo masa special. Komai ki zuba mishi, ki sa mai hanta isasshiya saboda kwastoma ne. Sako mashi a leda, ki kawo mashi.
Yawwa, da Allah ki sauri fa. Yawwa.
Khadija, ya za ki rinka razana keke kaɗai? Ni fa bana son wannan shiga damuwar da kike yi. Ba za ki cire tunani a cikin zuciyarki ba? Kin sa kanki a damuwa? Damuwa fa tana haifar da matsaloli da yawa.
Mama, me kika gani ne?
Ni fa na haife ki, na fi kowa sanin halinki. Kullum ki zauna shiru a falo ba kya magana da kowa. Kullum kina cikin ɗaki a zaune ba kya magana da kowa, kina tunani. Duk abin da ya faru da ke, ki tattara ki zubar da shi.
Mama, ba wai bana son fita ɗin ba ne ba. Idan na fita ina zani?
Kaman ya ina zaki? Ba ki da ƙawaye da zaki zauna a cikinsu kina hira kina jin daɗi? Mm?
Mama, kin san abin da ƙawaye suka yi min. Hamida da Lubna. Hakan ya sanya ni kwata-kwata bana sha'awar shiga cikin ƙawaye.
Hamida da Lubna daban. Kuma mutane ba du suke ɗaya ba. Su in sun miki haka wani ba zai miki haka ba. Ki cire abin da suka yi miki a cikin zuciyarki, kin ji ko? Ki ci gaba da mu'amala da abokanan zamanki. Kuna hira kina jin daɗi, kin ji ko?
Insha Allah.
Ba na son ga kina tunani.
Insha Allah.
Kin min alƙawari?
In Allah ya yarda.
To shi kenan, na yarda.
Wato rana dubu ta ɓarawo. Rana ɗaya ta mai kaya.
Shi yasa na ce a turo min lambar wani ma'aikaci da yake bakin boda. Shi yasa na gaya maka cewa sabon layi za mu siya. Da zarar mun isar da saƙo, an kama wannan motoci, sai mu cire layin, sai mu karya, sai mu watsar.
Akwai mafita ke. Lallai ka san kan tsiya mai jamfa, shi yasa ba na son kai nisa da ni.
Ni kuma abin da yasa nake son ka Alhaji, kai kuma kana son mugunta.
Musamman ga wanda ba ni so.
Alhaji Mai Gemu, ka faɗa masa cewa ga kayan nan sun kamo hanya, kada su zo su wuce boda.
A batun da nake kiran wayarsa, amma wayar ba ta tafiya.
Ci gaba da jarabawa, ka san nan wurin muna da matsalar network, amma ka ci gaba da kira har sai ka samu. Ci gaba da kira kawai.
Hello Alhaji. Eh, ba mata ne. Yawwa Alhaji. Alhaji, an gama komai yanzu. Motocin nan sun taso sun taho, saboda haka za ka iya sa a tare su. To shikenan Alhajin Allah. Alhaji Mai Gemu namu.
Ka san kan tsiya bawan mata.
Mun san kan tsiya dai, ai komai da ni da kai muke kulla. Ka san me? Kwanan Awwal ya ƙare a garejin mu. Ah, to daga inda mutuncin sai ya zube ya zama ba bakin komai ba, aka kore shi daga garejin, aka ga shikenan kwanan sa ya ƙare.
Shikenan mu ci gaba da tsula tsiyan mu a gareji.
Karan mu babu baka.
Kaga mu sauri mu je mu gama haɗa kan kayan mu, mu loda su a mota su kama hanya.
Mu tafi.
Mu je mu haɗa kayan mu.
Mu je, mu je, mu je.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah.
Hello, baban manaja.
Yawa, Awwalu, ina jinka.
Wallahi akwai matsala.
Network ne ba da kyau, ka ce me?
Akwai matsala sosai, baban manaja.
Eh?
An kama motocinmu a bakin boda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji.
Dan autan aljani na ne, Ifritu na ne.
Tana cikin matsala.
Amma sanar da ni tun kan ku zo, damuwar ku za ta yaye.
Har abada ba zan ƙara zuwa gidan malamin nan ba.
To za ki ga mummunan hukunci.
Kar ku salwantar min da rayuwata.
Gaggauta soka masa wuka.
Ƙarya kake. Mahaukaciyar ina ce ni?
Ku faɗa min kuɗi ko nawa ne zan biya ku.
Ba shi ne muhimmanci a wajen ka ba.
Mene muku to?
Za ka yi kuka da idanka ne.
Kun aikata babban kuskure.
Ta yaya za a yi matar da take da ciki wata 9, sannan za a ce cikin ya zube?
Ya tashi a banza? Sorry sir. Ni ban sani ba, ku ba ku sani ba.
Ba za ki taɓa tsere min ba.
Wannan shi tabbatar da cewar na shigo da wani cikin gidan nan. I have a problem. Kamun su yanzu nan.
The sideline of a main rope is to rope up and rope down, but the success is the manufacturer of the seas. Jinina!
Wani abu da ya kamata a yi.
Amma ka bani mamaki.
Ke kin san abin da yake faɗa kuwa?
Ban gane me kake nufi ba.
Akan ka'ida muke.
Ban ga kuskure a cikin abin da na aikata ba.
Za ka faɗa ramin da ba za ka fito ba.
BMY Global Media will present you the blockbuster movie and the web series, Jinina.
Ni fa talaka ne.
To me zan yi masa?
Ka rasa wannan damar.
Tsantsar wutar gaba a idan yaran.
Ku tabbatar da kun kamin hujja kwakwara.
Sai na sa shi a cikin matsala.
Ina fata ba wani abu ne ya sami ya faru ba.
Kware kuwa.
Subhanallahi.
Dala da ka mun kawai da Allah.
Shikenan.
Na fi ka sanin abin da zai aikata da abin da ba zai aikata ba.
Magana ce ta gaskiya.
Ka kiyaye kanka a cikin wani al'amarin.
An same shi?
Ki bar shi ya ci rabon shi. Ya saba wa addinin musulunci.
Jinyar ta nake.
Kai ka taba ji inda namiji yake jinyar mace?
Jinina! Story and screenplay Muhammad Sani Mas Fikra. Executive producer Yakubu Muhammad BM Yakson. Producer Jibrin Musa Baywood. Associate producer MB Dan Hajiya. Assistant director Ishaq Yunusa Fanshekara.
Sai na ga bayansa.
Jinina.
Ba zan iya yafewa kaina ba.
Ka gaggauta fitar mu daga ɗaki na ci kafin ne maka.
Sai ka ce kin ga wani dodo.
And directed by Mubarak Ahmad GY. Jinina! Make this headline be the prosper. Make this headline and consorts. Make this headline and be the remember. Jinina!
Maimaita zunubi zunubi ne.
Aka ci mutunci na.
Wallahi sai na tura shi inda ba zai dawo ba.
An gama.
Ba su kai ba.
Ni zan kawo kunnuwansa. Kawai buƙata ta ka nuna mana wutansa.
Maimaita maka abin da ya aikata masa.
Jinina!